Bismillahir Rahmanir Rahim. Musayar zuciya kashi na 15. Ki je, Nazira tana son ganin ki yanzu, kuma sauran idan kika je ki daɗe har mijinta ya dawo tarar da ke a gida. Nana ta yi saurin washe baki saboda farin cikin jin wannan albishir, don daman can cike take da fargabar tambayar saboda gudun ta fassara abin da irin ta fahimtar. Cikin sauri ta fara taku da gurin ta fice ba tare da Abdul ya ganta ba, don ba ta son ya tsayar da ita ko kuma ya ce zai kai ta gidan, tsautsayi ya sa ya ga fotunan da ke jakarta ta shiga uku. Sai kuwa gashi har ta fito gidan bata gan shi ba, kai tsaye ta nufi titi zuciyarta cike da fatar yin nasara ga abin da za ta aikata. Bata daɗe ba tsayuwa titin ba ta samu abin hawa, ta hau suka kama hanya. Wayarta ta ɗauki ƙara alamun ana neman ta, da sauri ta ɗauka don ta san kira ne daga wurin mutane masu muhimmanci a gare ta, saboda ba kowa ya san lambar ba. Kuma ita ma bata wuce saving ɗin lambar mutum 10 a ciki ba. Tana ɗauka ta ga Muktar, cike da bugun zuciya ta yi receiving kamar ba ta so. Suka gaisa a mutunce, sannan ya fara yi mata fira mai daɗi tun tana haɗe fuska har ta fara washe baki tana dariya saboda yanda yake ta nuna zumuɗin shi a fili akan zuwan lokacin auren, dan shi ma bai san yana mugun son ta ba har sai da hakan ta faru kuma aka tabbatar da cewa an bashi ita. Har suka je gidan Nazira suna ta firar su gwanin burgewa. Ta sako waya kunnenta ta ciro kuɗi ta biya mai napep ɗin, sannan ta ci gaba da wayar ta. Ta nufi cikin gidan sai faman washe baki take yi. Da sallama ta shiga falon, sannan ta ci gaba da wayar har lokacin sai da Nazira ta zo a guje ta rungume ta ne, sannan ta yi masa sallama ta kashe wayar. Tare suka ƙaraso falon cikin murnar ganin juna. Baki sake Nana take ta kallon Nazira saboda yadda ta ƙara yin kyau abinta, masha Allah. Nazira ta ƙara mata harara tare da kai mata duka ta ce, "Wai ke lafiya ke ta kallo na haka?" Nana ta yi murmushi mai sauti cike da jin daɗin ganin ta a yanayin da take, ta ce da ita, "Kyawun da kika yi ne yasa na ga kamar an canza mana ke gaba ɗaya. Kin ganki kuwa matar nan?" Nazira ta yi saurin washe baki tana kallon ƙofar ɗakin Ismail, sannan ta yi ‘yar dariya ta ce, "Duka aikin my na ne. Aure akwai daɗi sosai my Nancy. Ke ma ki zo ki yi don Allah, ki ji yanda ake ji." Nana tana dariya idanta a kanta ta ce, "Me kike ci na baka yana zuba? Ni ma ai saura kwanaki kaɗan ku saka ni daga ciki in huta." Nana ta buga uban tsalle tare da murna ta rungume ta cike da farin ciki ta ce da ita, "Wayyo daɗi ‘yar uwata, ita ma za ta zama amarya." Ta yi saurin sakinta tare da haɗe fuska tana hararta ta ce, "Wai ma wane ne mijin? Wallahi kar ki sa na ji ba daɗi." Nana tana dariya ta ce, "Rashin daɗi da me fa?" Nazira ta juya fuska tare da langabewa jikin kujera ta ce, "Ina jin tsoron a ce ba yayanmu ba ne angon." Nana ta yi saurin haɗe fuska saboda bugun zuciyar da ya kawo mata harin bazata. Cikin wata murya mai ɗauke da alhini ta ce, "Ba shi ba ne, Muktar ne." Faɗuwar abu da suka ji ne ya sa duka suka kai kallon su ga Ismail da ke bakin ƙofar shi. Kallon su suke yi masa ya sa ya yi saurin wayan cewa ya duka ya ɗauki agogon shi da ya fashe cikin gayyato fara'ar dole ya ce, "A'a, yau baƙuwa gare mu a gidan kenan." Nana ta yi wani shegen murmushi sannan ta ce, "A'a, ranka ya daɗe ango, masha Allah, kai ma ashe ka yi shar abinka, auren ya karɓe ka. Ba ‘yar uwata kaɗai ta ji daɗin wannan auren ba." Ta ƙare maganar tana kallon Nazira da ke ta kallon shi tana murmushi. Ismail ya ƙaraso falon ya zauna yana gyara agogon ya ce, "Ai daɗin da ke cikin auren ya fi ƙarfin amsalta. Ke ma da kin ajiye gane-ganen da kike yi, kin zo kin yi auren ki kin huta ai." Ya ƙare maganar tare da yi mata wani munafikin kallo. Nana ta yi wani murmushin da ya ƙara dulmiyar da shi a tafkin ƙaunarta saboda tsaf ta fahimci inda zancen nashi ya yi gaba. Ya sa gaba. Tana ‘yar dariya sannan ta ce, "Ai ka san abin na Allah ne, ni ma ba mamaki ko nan da wasu kwanaki na shige gidan angona." Firgicin da maganar ta saka shi ne ya sa glass ɗin agogon ya yanke masa farce. Kafin ka ce me sai ga jini ya fara biyo hannun. Cikin tashin hankali Nazira ta yo kan shi cike da ɗimaucewa da ganin jinin. Ta yi saurin dukawa gaban shi tare da riƙo hannun ta yi saurin kaiwa bakinta tana tsotse jinin. Ismail ya ɗan zabura saboda yadda tsikar shi ta tashi yar. Idon shi akan Nana yana aika mata wani irin shu'umin kallo mai ɗauke da zallar sha'awarta. Nana kam kawar da kanta kawai tai tana dariya ta ce, "A lalle abin naku azimin ne. To ni ma bari in baku wuri in je mu ƙara gaisawa da nawa angon jibi. Dan na san yana can yana tsimayin jin muryata." Tashin da ta yi daidai da ƙwace hannun shi da Ismail ya yi daga cikin bakin Nazira. Cikin ƙunar zuciya ya miƙe, fuskar shi a haɗe ya ce, "Ni zan fita, idan ta tashi zuwa gida ki kira ni in zo in sauke ta."
Ya ƙare maganar yana ci gaba da tafiya. Nazira ta bi bayan cikin tashin hankali. Nana ta yi saurin ciro envelope ɗin da ke jakarta tana cewa, "Oh Allah, na cika mantuwa da yawa. Mai Nazi, don Allah karɓi wannan saƙon ki miƙa masa. Ni ma zan shigo gidan nan ne, wani ya bani ya ce a bashi." Nazira ta karɓa cikin damuwa ta bi shi da sauri da sauri sauri gudu gudu ta miƙa masa saboda saurin da yake yi ya samu ya fice gidan ko da zai rage jin abin da yake ji. Hawaye akan fuskar ta take faɗin, "Hannunka mai ka kula da kanka don Allah." Ba tare da ya ce da ita komi ba, ya jefa envelope ɗin a seat ɗin gaba, sannan ya ja motar shi da sauri ya fice gidan saboda gudun ya aikata wani abin da zai janyo Nazira ta fahimci abin da ke tsakanin shi da Nana. Dan ya fahimci Nanar ma akwai abin da ta taka, shi yasa take sako zance son ranta ba wani shayi. Amma ya sa ran shi koma me take takama da shi ya sha gabanta, don babu abin da zai sa ya fasa ƙudurin da yake da shi a kanta na aurenta ko kowa baya so. Cikin sanyin jiki Nazira ta koma ciki ta zauna kan kujera ta yi shiru tana tunanin abin da yake saka Ismail yin wasu abubuwa kamar baya cikin nutsuwar shi. Nana ta taɓo ta tana yar dariya ta ce, "Wai ke duk raunin da ya ji ne ya sa kika shiga wannan yanayin? O ni mai Nazi, sarakan soyayya, to ni dai dan Allah ki saki jikinki mi firar yaushe gamo. Idan kuma shi kike son ya dawo ki ci gaba da jinyar hannun, ki kira shi ya dawo, ni sai in tafi. Ki huta da wannan jimamin da kike yi, mai Nazi." Nazira ta share hawayenta sannan ta ce, "Wani zubin sai in ga kamar mai bena yana da aljannu." Nana ta zaro ido waje tana dariya ta ce, "Aljanu kuma? Dan Allah ki daina faɗar wannan maganar, ko daɗin ci babu." Nazira ta riƙo hannunta saboda tana so ta gaskata zancen ta ce, "Wani lokaci fa sai muna lafiya kawai ya fara yin wani abu na rashin kyautawa, sai kuma bayan ya gama ya dawo bani haƙuri, wani zubin tamkar ya yi kuka, kuma idan ba haƙurin na yi ba hankalin shi ba zai taɓa kwantawa ba fa." Nana ta yi shiru na ɗan lokaci sannan ta ce, "To idan haka ne ki dinga yi masa uzuri kuma kar ki sake da yi masa addu'ar kariya." Nazira ta yi saurin faɗin, "Wallahi ina yi masa, wani zubin ma sai bacci ya ɗauke shi nake yi in tofa masa don kada ya gani ya zargi wani abin daban, hakan ya janyo mana rikici." Nana ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ki ci gaba kawai, Allah zai baki lada kuma za ki ga ribar haka." Sai da ta gyara zamanta sannan ta ce, "Yauwa, na ji an ce kina nema na, da fatar dai lafiya ce ta sa haka." Nazira ta faɗi da fuskarta da murmushi ta ce, "Tuwon dawa da miyar yauɗi Mai Be ya ce da ni yana sha'awar ci daddare in zai samu. Ni kuma shine na ce da shi ban iya ba, amma ya bari in kira ki ki yi masa. Shi yasa na kira Hajiya na sanar da ita fa. Wallahi na zaci ma za ta hana ki zuwa, sai gashi Allah ya sa na yi nasara kin zo." Nana ta ɓata fuska don har ga Allah ba ta fatar ta yi wani abu da zai faranta wa Ismail rai ko me yake ƙanƙani, amma dole ta yi masa yau ko don albarkacin Nazirar, saboda tana son ta nuna mata babu wani abu na rashin jituwa a tsakaninta da Ismail ɗin. Nazira ta riƙo hannunta cikin ɓata fuska ta ce, "Please ki haƙuri ki masa don Allah my Nancy, saboda ya nuna yana son tuwon sosai, kuma kin gani ban iya irin shi ba, gashi ina son in yi masa surprise ne." Nana ta sauke ajiyar zuciya ta ce da ita, "Zan yi, amma da sharaɗin ke ma za ki koyi yadda ake yi daga yau ki iya. Kin ga duk lokacin da yake buƙata sai ki yi masa, ba sai kin nemo ni ba, dan ni ma idan na shige nawa gidan sai kin yi wuyar gani na gaskiya." Nazira ta ji daɗin hakan sosai, ta rungume ta tana murna ta ce, "Na gode sosai my Nancy." Nana ta harare ta tana cewa, "Amma fa idan ya zo ki ce da shi ke ce kika yi ba ni ba." Nazira ta sake ta ta fara nemo wata namba a wayarta, tana samo ta ta danna mata kira. Mintuna a tsakani Umar Ismail ta ɗauka, sannan suka gaisa a mutunce. Nazira ta ce da Ummar garin dawa take so idan suna da shi, tuwo take son yi yanzu. Ummar tana dariya ta ce, "Ismail ho, watan aiki yake so ya ɗora miki, dan na san wannan duk tsarin shi ne, saboda shi ke son tuwon sosai baya gajiya da cin shi. To jira ni, bari in aiko miki yanzu tun da shi kuke so, amma fa an saka abincin dare da ku, saboda daman can so nake yi ki sati ɗaya sannan ki fara shiga kicin." Nazira tana dariyar jin daɗi ta ce, "Na gode Umma, amma a bar abincin, idan mun yi tuwon sai mu ci, ba na son muna ɗora miki wahala." Ummar ta ce, "Haba dai, wace wahala, ai yi wa kai ne, kuma tunda mun saka da ku za a kawo muku ko ba yawa, sai ki tuwon kaɗan ko dan shi kawai tunda ya hana ki zama lafiya." Nazira tana dariya ta ce, "Ba wani abu ai." Cike da farin cikin ganin ɗanta ya samu wacce za ta bashi kulawa sosai suka yi sallama. Nazira ta kalli Nana ta ce, "Yanzu za a kawo mana garin. Bari in kawo miki abin taɓa kafin ɗan aiken ya zo." Nana tana chat da Muktar ta ɗago tana cewa, Bar abinki, bana so, tunda ba a tashi bani ba har sai da aka ga za a saka ni aiki. Nazira ta dawo ɗauke da tire ta ajiye saman tebul tana tsiyayo mata lemon a cup ta ce, "Sorry my Nancy, idan dai ba sharri kike son yi mini ba, kin san ba mi yar haka, karɓi ki sha ki kuma ajiye wayar ki taɓa wannan." Ta ƙare maganar tare da miƙa mata cup ɗin tare da nuna mata plate ɗin cikin pepper. Ya ji kyakkyawar suya, gaba ɗaya ƙamshin shi ya gauraye falon. Nana ta karɓa ta fara kurɓa ta ce, "Har kin sa na tuno da Khalil. Ya ce da ni shi mayen cikin ne sosai, baya gajiya da shin shi." Nazira ta yatsuna fuska sannan ta ce, "Ai shi yasa yake ƙatoto da ƙaton ciki." Nana ta kai mata duka ta ce, "Sharri ne kike yi wa bawan Allah, don ke ma kin san bai fi mijinki jiki ba." Nazira ta tsiyaye lemon a kwaf ta kurɓa sannan ta ajiye ta ce, "Ai ke komi aka ce da shi sharri kike ɗaukar hakan. Ni wallahi na ji daɗin da ba shi aka tsayar miki ba, don har kuka na sha a lokacin da aka ce kin bi shi police station, bayan duk irin girman laifin da ya aikata baki gani ba, sai ƙoƙarin faɗa da masu faɗar gaskiya kike yi. To ai yanzu sai ya je ya nemo wata wadda zai yaudara, don ke kam Allah ya kare ki da sharrin shi." Nana ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ce rashin sani ya fi dare duhu. Don da a ce kin san yadda abin yake da biki ga laifin bawan Allah ba. Amma yanzu tunda har komi ya wuce, a bar shi a hakan kawai. Sai dai ni kam ban gushe ba ina addu'ar duk mai hannu cikin yi masa wannan ƙazafin, Ubangiji ya tona duk wani mugun abin da yake aikata a ɓoye. Don haka ki zare hannunki cikin zancen Khalil, don bana so ki ɗaukar wa kanki haƙƙi a banza." Baki sake Nazira take kallonta saboda ganin ta yi nisa sosai akan Khalil, ba ta jin kira. Shi yasa ba za ta taɓa gano abin da ake son nusar da ita ba akan shi. Za ta yi magana kenan aka fara bubbuga mata ƙofar falon, ta miƙe ta je ta buɗe, ta karɓo saƙon ta dawo falon janye da buhu tana nishi, saboda Nazira raguwa ce sosai har ta bugawa a jarida. Shi yasa Hajiya kullum take zulumin wannan halin nata kada ya hana ta zaman lafiya da mijinta. Ba ɓata lokaci Nana ta cire hijabinta ta ajiye a nan falon, sannan suka yi kicin ɗin, sai da ta jona mata duk abin da yake buƙatar a saita shi. Sannan ta fara aikinta cikin ƙwarewa tana yi wa Nazira bayani kwat-kwat saboda fatar da take yi mata na ta iya tuwon ko don ta gyara gidan aurenta da farin cikin mijinta. Cikin lokaci ƙanƙani Nana ta haɗa abincin saboda duk abin da za su buƙata Umma ta sako musu a cikin kayan. Nan take gidan ya gauraye da ƙamshin miyar saboda kayan yajin da miyar ta sha. Ga kuma nama da kifi a ciki. Sai da miyar ta dafu sosai komi ya narke sannan Nana ta kaɗa yauɗin ta ba da mintunan da ba za su gaza 3 ba sannan ta sauke miyar saboda ta dafu. Nazira ta matsa mata sai da ta zubo suka ci, sai santi take yi mata duk da cewa ita kaɗai ta ci saboda girkin Ummar da za ta aiko gudun a bar shi ya kwana. Sai Allah Allah take yi akan ya dawo gidan ya sha mamakin ganin tuwon, don ta san ba ƙaramin farin ciki zai yi ba idan ya ci ya ji yadda ya yi mugun daɗi. Nana ta ce da ita ta je ta yi wani wankan wanda zai ƙara wa cin tuwon da za su yi armashi. A guje ta faɗa toilet, jikinta yana rawa ta fara wankan tana yaba mutuncin Nanar. Ita kuma ta fara gyara ko ina na falon da ɗakunan ta biyu duka ta gyare tas, lungu da saƙo duk sai da ta gyara ta goge mata abin da ke buƙatar guga. Sannan ta ƙamsasa gidan da wani shu'umin turaren wutar da tun da Nazira take a gidan kwana 4 ba ta taɓa saka shi ba. Ai kuwa ƙamshi ya yi wa gidan daɗi ya gauraye ko'ina saboda turaren akwai kama ɗaki ya zauna sosai. Ko da Nazira ta fito toilet ɗin wani farin ciki ya ƙara kama ta saboda ganin sauyin da ɗakin ya samu nan take. A gurguje ta shirya cikin wasu riga da wando na Pakistan masu shegen kyau. Rigar iyakacinta kwankwaso, wandon ne mai tsawo da faɗi a ƙasa. Sun sha ado a gaban rigar da ƙasan hannu da bakin ƙafar wandon. Adon da ya yi wa kayan kyau sosai. Ta ɗaura ɗankwalin tana feshe jiki da turaruka. Nana ta fito da kaskon da ta turare toilet ɗin ta ce da ita, "Karɓi ki je ɗakin shi shi ma ki gyara ki saka masa turaren wutar shi ma har toilet ɗin shi." Nazira ta karɓa tana dariyar jin daɗi ta ce, "Shi yasa kullum nake kewar ki my sweet Nancy, gashi daga zuwan ki rana ɗaya kin saka ni farin cikin kwana 10. Dan Allah gobe ma ki zo, inda hali ma ki dawo gidan nan kafin lokacin bikin ki ya zo." Nana tana dariya ta ce, "Je ki kai masa turaren kada ƙamshin ya tafi da a iska." Ta fice cikin sauri har da haɗa da gudu tana cewa, "An gama uwar ɗaki na."
Nana ta ɗauke idonta daga kanta tana dariya ta ce, "Allah ya shirye ki, mai Nazi, amma ni ko yanzu in ban da dalili me zai kawo ni gidan Ismail?" Ta ƙare maganar tare da yin wani meran takaicin, sannan ta duba kanta a madubi ta fito ta yi babban falon wanda ya yi daidai da shigowar Ismail, fuskar shi cike da murmushi saɓanin yanayin da ya fita. Kallo ɗaya ta yi masa gabanta ya faɗi. Ta kawar da kanta cikin ko in kula ta zauna kan kujerar da ta tashi tare da janyo wayarta ta fara latsa. Ya ƙaraso cikin falon idon shi a kanta saboda manyan boobs da suka tsone masa idanuwa. Gaba ɗaya ya manta shaf da inda yake. Ba zato ta ji ya kai wa boobs ɗinta cafka da hannu bibbiyu. A zabure ta fike masa hannuwan, sannan ta miƙe tsaye ta kai masa wani mugun mari. Yayi saurin kallonta da jajayen idanuwan shi da suka rine saboda muguwar sha'awarta da ta kama shi. Cikin sanyin jiki ya fara ja da baya har ya kai bakin kujera ɗaya ya faɗa, idon shi akan Nana da ta janyo hijabinta tana sakawa tare da rataye jakarta. Ranta a matuƙar ɓace ta fara taku da nufin tafiyar ta, sai ga Nazirar ta fito da kaskon turaren a hannunta. Cike da mamaki ta sha gabanta tana cewa, "Ina zaki je kuma bai dawo?" Idonta ya kai akan Ismail ɗin da ke zaune yana kallon su da ido kawai. Ko motsi ya kasa yi saboda muguwar sha'awar da ta kawo masa ziyarar tashin hankali, wadda yake jin muddin bai gan shi yana yi wa Nana cin kaca ba, to ba zai taɓa gamsuwa ba. Nazira ta yi saurin washe baki saboda hango shi da ta yi, ta je ta ajiye kaskon ta zo da gudu ta faɗa jikin shi cike da murnar ganin shi tana kissing ɗin shi. Ƙamshin da take yi ne ya sa shi janyo ta jikin shi. Ya fara yamutsa ta a haukace ta ko'ina, kissing ɗinta yake yi tamkar zai cinye ta saboda gizon da take yi masa da Nana. Ya ɓalle button gaban rigarta ya fara shafo breast ɗinta, yana yi musu wata irin tsotsar bala'i yana sambatu. Cikin ɗimaucewa ya cire dogon wandonta ya cillar, sannan ya raba ta da duk wani abin da ke jikinta ya jefa jarumar shi jikinta. Jikin shi sai rawa yake yi saboda masifar da ke azalzarar shi. Wani irin ci yake yi mata wanda ita kanta jin abin take yi har cikin ƙwaƙwalwarta saboda daɗi. Ita sambatu shi kuma ihu ihun daɗi. Yana ambatar sunan Nana cike da zalama yake ta kai mata mugun baƙin cikin sunan Nana da yake faɗa ne yasa Nazira ta fara yi masa ihu da kururuwar faɗin, "Nazira ce fa ba Nana ba, don Allah ka daina faɗar sunanta." Amma ina, ya riga da yayi nisa sosai da muguwar sha'awarta da ta haukata shi. Sai da ya ɗauki lokaci sannan ya yi release, hankalin shi ya kwanta. Nazira kam ture shi ta yi ta nufi ɗakinta tana kuka. Fahimtar ita ce ya cinye wa fankasu ba Nana ba. Ya sa shi dawowa cikin nutsuwar shi, ya fizgi key da sauri ya fice gidan tare da fizgar motar shi a guje ya miƙi titi cike da tashin hankali. Nana kam tun lokacin da ta ga Nazira ta faɗa kan shi tana murnar ganin shi ta sulale ta fito abinta. Da saurinta ta fice gidan tana mai fatar ta samu abin hawa saboda lokacin ana gab da magariba, wanda ƙiris ya rage a yi kiran, sai gashi kuwa tun kafin ta je ko ina aka fara kiran sallah. Kuma gashi unguwar ta manyan masu kuɗi ce, ba a cika samun napep ba sai jefi-jefi, musamman yanzu da dare ya fara shiga babu ko ɗaya da ta hango wulgawar bare ta saka rai. Ba ta fasa tafiya ba saboda gurin da take yi kawai. Ta fita babban titin ko da Allah zai sa ta samu. Tana cikin tafiyar wata napep ta shigo da wasu mata za ta yi ciki da su. Da sauri ta fara yi masa hannu, ta samu ya tsaya. Ta sanar da shi don Allah ya je ya fito, ga ta tana jiran shi. Ya yi mata alkawarin zai dawo, ta jira shi a nan wurin inda take. Tana nan tsaye gefen titin tana kallon.